Saboda sun sha alwashin haɗa kan ƙasar, a yanzu gwamnatin riƙon ƙwaryar Sudan da kuma manyan ƙungiyoyin 'yan tawaye da dama sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar zaman lafiya. Yarjejeniyar za ta buɗe hanyoyin da za a riƙa kai kayan agaji cikin yankunan da kayan ba sa isa saboda rikici a tsawon shekaru 8 da suka gabata. Yarjejeniyar, wacce aka sanya wa hannu a Sudan ta Kudu, ta haɗa da ƙungiyoyin 'yan tawaye daga Darfur da na tsaunukan Nuba da kuma na yankin Blue Nile. Ga rahoton Aishatu Musa.
Su ne wuƙa, su ne nama wajen samun zaman lafiya a Sudan. Gwamnatin wucin gadi da manyan ƙungiyoyin tawaye sun haɗu don share fagen ƙarin tattaunawa. Da sauran rina a kaba, to amma wannan so mun taɓa ni.
Abin da muke so daga zaman lafiya shine mu ci gaba da mutunta kundin tsarin mulki, mu kuma yi imani da manufofin juyin juya halin Sudan. Amma gaba da komai, mu ci gaba da kare haƙoƙin waɗanda aka maida saniyar ware da waɗanda suka bar muhallinsu.
Problem in Sudan.
Idan ba a warware matsalar Sudan ba, to a kullum za ta shafi Sudan ta Kudu, wadda ita ma za ta shiga rikici.
An hallaka dubban jama'a a yaƙe-yaƙen basasar Sudan, ciki har da rikicin yammacin Darfur, inda 'yan tawaye ke yaƙar gwamnati tun 2003. Yarjejeniyar ta jiya Litinin ta tanadi dakatar da buɗe wuta ta dindindin a faɗin Darfur da tsaunukan Nuba da yankin Blue Nile. Hakan na nihin a yanzu za a iya kai agaji a yankunan da yaƙi hana a kai gare su a lokacin mulkin Albashir. A yanzu an sa hannu kan yarjejeniyar siyasa don gaba. To amma ko za ta sa a samu zaman lafiya mai ɗorewa a Sudan ɗin?
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Watanni 6 kenan tun lokacin da aka kai jerin hare-hare a Sri Lanka akan majami'u da kuma otal-otal na kasaita, wanda kuma shine ɗaya daga cikin hare-haren ta'addanci mafi muni da aka kai a wannan karnin. Hukumomi sun ce wasu musulmi 'yan ƙasar masu tsatsauran ra'ayin addini ne suka kaddamar da hare-haren, wanda mutane fiye da 260 suka mutu, sannan da dama suka jikata. Domin yi rahoto daga garin Negombo, inda aka tayar da bama-bamai mafiya muni. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Mutane na ta kuka, sun tsorata, sun kuma kiɗime.
Watanni 6 da suka wuce, Asar na a wajen addu'o'in Lahadin Ista a lokacin da aka kai hari a cocin da aka kashe mutane 115.
Na kaɗu, ban san kuma abin da zan yi ba. Na tsorata, ina zubar jini.
Waɗannan tarkacen bam ɗin ne da aka cire daga jikinsa, har yanzu kuma akwai ƙwaya ɗaya a cikin huhunsa. Hasaru ya cika shekaru 17 ɗinsa a asibiti a yanayin rai kwakwai mutu kwakwai, a can ne ya san mahaifiyarsa ta rasu.
Sunan mahaifiyata Firiyanthi, ita ce kuma mace ta gari da na taɓa haɗuwa da ita. Tana da ƙauna mai yawa, ta san yadda za ta iya riƙe iyali tare, da yadda kuma za ta yafe abu. Ta sa ni farin ciki matuƙa.
A nan ne aka kashe Firiyanthi, wannan ne kuma mutumin da ke da alhakin hakan. Yana tafiya a tsanake zuwa cikin cocin ɗauke da bam ɗin. A cikin watanni 6 da suka wuce, mutanen Negombo sun haɗa kai suka sake gina rayuwarsu da kuma gyaran cocin.
Wani fasto na yin jawabin ranar godiya, sai ga wannan mutum ya zo ta wannan hanya. Ya shigo ne kuma ta wannan ƙofar, nan ne kuma bam ɗin ya tashi. Daga nan baki ɗayan cocin ya kasance kamar haka. Duba can ka ga yadda ya lalace. Sai da jini ya rufe wannan mutum-mutumin. Jinin mutane ne suna ta ƙoƙarin gyagijewa daga wannan lamari.
Asari ya ce a yanzu baya fushi game da abin da ya faru. A halin yanzu yana koyar da yara a makarantar Lahadi. Ya ce yana son mahaifiyarsa ta yi alfahari da shi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya ce zai dakatar da dokar ficewar ƙasar daga Tarayyar Turai bayan shawarar da 'yan majalisar dokoki suka yanke na yin watsi da jadawalinsa na gaggauta ficewar don ganin ya samu amincewa a majalisa. Tun da farko 'yan majalisar dokokin sun amince da yarjejeniyar ficewar Birtaniyar ta zama doka a karatun da aka yi na biyu domin ba da damar kai ta mataki na gaba. Wata ƙungiyar agaji ta ce rikici da fari a Somalia ya tilasta wa mutane kusan 250,000 tserewa ƙasar a bana. Kungiyar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway ta ce rashin tsaro na hana ma'aikatan agaji samar da kayan tallafi a yankunan karkara, lamarin da ke sa mutane suna komawa zuwa sansanonin da suka cika suka batse a birane.
Wani bincike kuma da aka yi a Najeriya ya ce wato shirin gwajin nan da ake a wuraren haƙar ma'adinin zinare ya rage yawan gubar dalmar da ke cikin jinin al'ummun da ke haƙar ma'adinin zuwa kusan kashi 1/3. Ɗaruruwan mutane, yawancin su yara, sun mutu sakamakon yawan gubar dalmar da ke cikin ɗanyen zinaren. Shirin gwajin ya ƙunshi fesa ruwa a yankunan da ake sarrafa ɗanyen zinaren domin rage dalmar da ke cikin iska. Sojoji bakwai da ake zargi da kashe mata biyu da kuma yaransu a arewacin Kamaru sun ki amsa laifinsu a wata kotun soji. An ɗauki bidiyon kashe-kashen ne da kyamara, sannan aka kama sojojin bayan wani bincike da BBC ta gudanar, wanda ya gano inda lamarin ya auku a yankin arewa mai nisa na ƙasar. Ana sa ran yanke musu hukunci a watan Nuwamba. Kamali yarinya ce mai shekaru 8 a duniya da ta iya wasan skateboarding daga kudancin India. Ta kuma fito ne a wani gajeren fim ɗin game da rayuwarta wanda aka zaɓa domin ya yi takarar cin wata kyauta a baɗi. Ga Haruna Shehu Tangaza ɗauke da labarinta.
Da zarar sun ga Kamali na wasan skateboarding, mutane da yawa na cewa wa zai aure ta idan ta karye.
Kamali, 'yar shekara 9, ta yi fice a wasan skateboarding a jihar Tamil Nadu ta kudancin Indiya. An zaɓi wani gajeren fim kan rayuwarta wanda zai yi takarar samun kyautar Academy Awards a shekara mai zuwa.
First first அங்கே.
Na ga wasu yara maza 'yan kalilan suna skateboarding a unguwata. Abin ya ban sha'awa, shi yasa ni ma na shiga koyo.
நானும் ஸ்கேட் பண்ண கற்றுக்கிட்டேன்.
Wani ƙwararre a wasan skateboarding ɗin, Jamie Thomas ne ya gano Kamalin kuma ya koya mata wasu 'yan dabaru.
என் ஃபேமிலி எனக்கு ரொம்ப support.
'Yan uwana suna taimakona sosai. Mahaifiyata da kawuna sun ƙarfafa mini gwiwar yin skateboarding ɗin da kuma koyon sabbin dabaru. Na shiga gasanni da yawa, to amma ban san yawan lambobin da na lashe ba.
Mahaifiyar Kamali na fama wajen tallafa mata tun bayan da mijinta ya bar ta. Tana sayar da abinci a gaɓar teku don samun kuɗaɗen biyan buƙatun Kamali ɗin.
Ban taɓa cika wani burin rayuwata ba. Duk da cewa ba ni da miji, zan yi aiki tuƙuru don ganin 'ya'yana sun cika burinsu.
Kamali kuma na ci gaba da yin tashe.
நிறைய பேர் இங்கே வருவாங்க அவங்க.
Mutane da yawa na zuwa ina koya musu skateboarding, ina kuma koya wa ƙannena. Ina ƙaunar wasan. Zan so in shiga gasar Olympic.